Du'a sujudu tilawa, babi da ke bayani akan addu'a na yin sujadan tilawa. Wato tilawa shine qira'atul Qur'an. Lokacin da mutum ke karanta Qur'ani, ko a sallah ne ko a wajen sallah ne, ko da ka yake karantawa, ko Qur'ani ya buɗe yake karantawa, akwai gurabu da idan aka zo a cikin Qur'ani ana tsaye da karatun, an je ƙarshen aya sai a sanya goshi a ƙasa sai a yi addu'a. Waɗannan irin wurare ne ake cewa sujudu tilawa. Duk wanda ya zo kansu to ana so ya dakata ya yi sujada ta tilawan Ƙur'ani da yake karantawa. Ana yi a cikin sallah, shi yasa mafiya yawa idan ana sallan tarawihi, ga wanda ba sa ganin liman ko sallan tahajjud, sai ya sujudu tilawa wa sai su yi ruku'i. In ya ɗago sai su je Allahu akbar, bai ce sami Allahu liman hamida ba. Daga nan suke gane an shiga matsala. Shi ya miƙo ya sake Allahu akbar, su kuma sun ce sami Allahu liman, kuma sai su je ci gaba da karatun Qur'ani. Sai a ce to ya kuma wace irin sallah ne? To wannan shi ake cewa sujudu tilawa. Aran ma bismillah.
سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه.
سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه.
وبصره بحوله وقوته.
وبصره بحوله وقوته.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
فتبارك الله أحسن الخالقين. سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. Wannan hadithi ne asali riwaya na Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minina wal mu'minat. Hadithi ne riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadithi na 280, kuma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ce hadithi ne da yake mai kyau. Muhallu shahid, idan mutum yana karanta Qur'ani ya zo wajen sujada, zai yanke karatun sai ya sanya goshinsa a ƙasa, sujada ƙwaya ɗaya ake yi. Sai ce sajada wajhiya lillazi khalaqa, wato fiskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta. Wa shaqqa sam'a, a fuskan ya tsaga sam'a ji, wa basara da gani, bi haulihi da dabara irin tasa, wa quwwatihi da ƙarfi da iko nasa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sarki ya tabbata ga Allah, albarka ta tabbata ga Allah wanda yake mafi kyawun masu halitta. Wannan addu'a ita ake karantawa in an zo wurin. A ƙa'ida, kamar fahimta ta wasu daga cikin malamai da aka samu irin Ibnu Qudama alaihi rahmatullah, shi yana fahimtan ba a sujadan har sai an cika sharuɗan da aka cika a sallar nafila. So yana fahimta sharaɗi ne sai da alwala, sai da tsarki, sai da sitirul aura da kuma istiqbalul qibla. A fahimtarsa waɗannan ababe guda huɗu sai da su, yushtaratu hadhihi al-ashya al-arba'a. Amma fahimtar malamai irin su Sheikhul Islam rahimahullah da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim da waɗanda suka zo daga bayan su irin Ibn Baz rahimahullah, su Ibn Uthaymin rahimahullah, da daman suna da fahimtar wannan ba sharaɗi ba ne saboda bai tabbata a cikin nassi ba, kuma wannan ba sallah ba ne, kawai sujada ce ake yi zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba a ce mata sallah ba don babu buɗe kabbara a cikinta, babu yin sallama na fita sallah a ciki, babu ruku'i a cikinta, babu karatun Fatiha, sannan sujadan ƙwaya ne ake yi, sannan ba kuma subhana rabbiyal a'la ake faɗa ba. So da haka babin su daban ne, suna ga babu abdalin da zai sa a yi kiyasin sharuɗan yin nafila akan sujada ta karatun Qur'ani. Mafhum? Tayyib. Amma wa ma'a zalika sun amince da cewa zaka iya yi ko babu alwala, zaka iya yi ko baka fuskanci alƙibla ba, zaka iya yi ko da babu cikakken suturul aura da ake sallah da shi. Amma kuma suka ce idan mutum ya cika dukkan sharuɗa ɗin, idan ya yi, to wannan ya fi falala.
Ya zama baka karanta Qur'anin ba sai da alwala, baka fara karatun ba sai da cikakken kaya na kamala a jikinka na suturta al'aura, sannan kana da ikon kallon alƙibla sai ka juya kalli alƙibla. Suka ce in kai wannan fa huwa afdal, shi yafi falala. Amma in sharuɗan ba su samu ba, to ba wajibi ba ne, kana iya yi a kowane hali ka samu kanka. To sai mu yi ƙoƙarin yin abin da ya fi falala, in bai samu ba sai mu yi abin da ya sawwaka. Gaba na gaba, surori nawa ne ake sujudu tilawa a cikinsu? Surori nawa? Surori na tambaya. Ustaz, ban adadinsu kadai. Na? Sun fi guda takwas. Sun fi guda takwas. Ustaz, za ka gwada ne? Guda 13, sura 13? Zai fi haka. Surori 14 ne. Zai zama surori 14. Sannan adadin wuraren sujudu tilawa nawa ne? 15, kamar yadda mafiya yawa suka faɗa, jumhur na malamai. Ibnu Hazm rahimahullah cikin Al-Muhalla fahimtarsa guda 14 ne. Shi bai irga da guda ɗaya na suratul Hajji ba, sai ya ɗauki guda ɗaya maimakon biyu. Su don haka ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, aya ta 77 a Hajji bai irga da ita ba. So in ka cire ta za ka ga wurare 14 ne. Amma in ka sa sai ka ga surori 14 amma wurare guda 15. Wa zai irga mun surorin dukansu? Wannan kai mai sauƙi ne ko? A ba da surar kawai, in ka ba da surar sai in ba ku homework, kowa sai ya ja nemo ayar. Suratul A'raf ko? Aya ta ƙarshe a A'raf shine na farko, aya ta ƙarshe aya ta 206 kenan zai zama. Innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna, ita ce ayar ƙarshe. To wannan shine sujada na farko. Sai wace sura? Akwai a suratul Ra'adi guda ɗaya, mun samu sura biyu. Sai sura ta uku, Suratul Nahl akwai ɗaya, mun samu uku, haka ne. Sai na huɗu, Suratul Isra, Allah ya maka albarka, na huɗu. Sai na biyar, Suratu Maryam, akwai a Maryam, akwai a Maryam biyar. Bayan Maryam sai suratul Hajji akwai shida da bakwai. Sai wace sura? Suratul Furqan, eh akwai ɗaya, an samu takwas. Suratul Naml akwai ɗaya, haka ne, an samu tara. Sai wanne? Eh, Sajada akwai ɗaya, mun samu 10 ta Tajafa. Sai Suratu Sad akwai ɗaya, 11. Sai wanne? Kun tsallake wata kafin nan. Akwai a Fussilat, akwai yauwa, akwai Fussilat, ka tsallake ɗaya, so mun samu 12. Suratul Najmi akwai ɗaya, an samu 13. Suratul Inshiqaq ta 14. Saura ta ƙarshen, Suratul Alaq, wace aya? Aya ta ƙarshe ko aya ta 19? Kalla la tutihu wasjudhu waqtarib, dole ta ce ta ƙarshen. So kaga ta farko tana cikin Suratul A'raf aya ta 206 ta ƙarshe. Ta ƙarshen na cikin Suratul Alaq, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ita ma aya ta ƙarshe. So kaga ta farko a aya ta ƙarshe, ta ƙarshe ma a aya ta ƙarshe ta 19. So waɗannan guda 19 su ne, guda 15 su ne wuraren da ake sujudu tilawa a magana mafi inganci. Cikin hajji guda biyu ne, saboda fiyayyen halitta hadithin da ya zo shi a cikin Tirmizi da Abu Dawud da hadithi da ingantacce na 578 yake cewa fuddilat suratul Hajji bi sajadataini, an fifita suratul Hajji akan sauran surori a ɓangaren sujudu tilawa dan tana da sujada guda biyu. Ita kadai ne surar da ke da wurare guda biyu. Sai ce wanda ba zai yi sujadan ba to sai ya tsallake ayan kar ya karanta ta. In ba zai yi ba sai ya tsallake. Na'am, wannan hadisi ya inganta, Sheikh Muhammad Nasir ya wallahi tabbatar da ingancinsa. Waɗannan su ne wurare guda 15 Da in kana karanta Qur'ani daga Alhamdu, Suratul Fatiha zuwa Nasi, zaka ci karo da su. Ana so ka yadda zango, sai ka sa goshinka a ƙasa, sai ka karanta wannan addu'a: sajada wajhiya lillazi khalaqahu fa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, insha Allah ta'ala. Na'am, bismillah aram.